Zan fara labarin wasannin namu da ƙasar Spaniya, inda ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Frenkie de Jong, ya samu rauni a gwiwarsa ta ƙafa a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daren jiya, kuma ana sa ran ɗan wasan zai shafe kusan sama da wata ɗaya yana jiya. Hakan yasa ake ganin abu ne mai wahala ɗan wasan ya samu buga gasar cin kofin nahiyar Turai da ƙasar Jamus za ta karɓi baƙunci, kuma ƙasar Holland, wadda ƙasar da yake buga wasa, za ta halarci wannan gasa. Ɗan wasan dai ya samu rauni ne a daren jiya a lokacin da suke arangama da ɗan wasan tsakiyar Real Madrid, wato Valverde, a wasan da Barcelona ta rashin nasara da ci 3-2 a wasan hamayya na El Clasico da aka fafata a filin wasa na Santiago Bernabeu da ke ƙasar Spaniya. Nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wato Unai Emery, ya bayyana cewa ko kusa ba shi da niyyar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Aston Villa a daidai wannan lokaci, duk da cewa ana danganta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ƙasar Jamus. Emery dai mai shekaru 56 a duniya ana ci gaba da danganta shi da ƙungiyoyi da dama da suka haɗa da Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sai dai kamar yadda rahotanni suka tabbatar, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, Xabi Alonso, ya tabbatar da zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wanda hakan ya sa Bayern Munich ta ƙara nutsawa cikin kasuwa domin neman wanda zai maye mata gurbin mai koyarwa, wato Thomas Tuchel, wanda zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ma ana sa ran za ta iya kora kocin ta, wato Erik ten Hag, a nan da nan ba da jimawa ba, duk da cewa ƙungiyar ta samu nasarar kaiwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙalubale na FA Cup a yammacin jiya. Erik ten Hag dai yana ci gaba da fuskantar matsin lamba daga ɓangaren magoya baya da kuma masu shari'a kan al'amuran yau da kullum, musamman ma na ƙwallon ƙafa, bayan da kuma a yammacin jiyan wanda ya mallaki kashi 25 na ƙungiyar, wato Sir Jim Ratcliffe, ya halarci wasan da Manchester ɗin ta kusa yin abin kunya bayan da ta zara ƙwallo uku a raga, kuma daga baya aka farke a wasan kusa da na ƙarshe da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Coventry City a filin wasa na Wembley. Ana sa ran a ƙarshen wannan kakar Ten Hag zai san makomarsa idan har ƙungiyar ta kammala haɗa bayananta, kuma za ta sanar da cewa zai ci gaba da zama ko kuma za ta sauya shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta ci gaba da zama a matakin ta na takwas a gasar Premier Najeriya bayan da a yammacin jiya ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United da ci 4 babu kuɗi a gasar Premier Najeriya da aka fafata. A wasan da aka fafata kuma a yammacin jiya dai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta doke Sporting Lagos da ci 2 babu kuɗa, sai kuma Kwara United ta kure ta doke Akwa United da ci 1 mai ban haushi, sai kuma Lobi Stars ita da Bendel Insurance sun tashi babu ci, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes wadda ta doke Doma United da ci 2 mai ban haushi, sai kuma Plateau United ta doke Remo Stars da ci 2 mai ban haushi, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers wadda ta sha kashi a nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United da ci 2 mai ban haushi, sai kuma Sunshine Stars da Enyimba sun tashi kowace ƙungiya tana da ci 1. Kawo yanzu Enugu Rangers ta ce a mataki na ɗaya da maki 54, sai kuma Enyimba a mataki na biyu da maki 52, Lobi ita ma tana da maki 52 a mataki na uku, sai kuma Plateau United tana mataki na huɗu da maki 50, ita ma Remo Stars tana mataki na biyar da maki 50, sai kuma Sunshine Stars a mataki Shooting Stars a mataki na shida da maki 49, sai kuma Katsina United a mataki na bakwai da maki 48, sai Kano Pillars a mataki na takwas da maki 44, sai kuma Bendel Insurance tana mataki na tara da maki 42, ita ma Niger Tornadoes tana mataki na 10 da maki 42. Ƙarshen labarin kenan.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.